Fagen da ake so tarbiyyar ya kasance shine a sa yaro ya zama yadda Allah yake so bisa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na farko ɓangaren imani, zuciya da ruhi, bautar Allah shi kaɗai, kyawawan ɗabi'u, neman ilimi, a gera hankalinsa, jikinsa, zamantakewa, sana'a da kuma jagoranci. So daga ciki shine a wajen ba da tarbiyya, ana ba wa yaro tarbiyya na farko na imani, a tarbiyya al'imaniya shine muka faɗa ɗazu. Yaro ya zama tun yana ƙarami ka cusa masa yana da imani, ba zai iya yin abu kaza ba don Allah ya hana, zai yi abu kaza kuma don Allah ne ya ce. So ko kana nan ko baka nan, ko kana raye ko ya mutu, zai yi. Na biyu, a gina yaro akan kalƙiya, ɗabi'unsa masu kyau, ka gina shi akai. Na uku, a tarbiyya aljismiyya, yadda zai kula da jikinsa. Mun fahimta? Tarbiyya ne. Kada ka zauna baka wanka, kada ka zauna baka yanke kumba a hannunka, kada ka zauna baka aski, kada ka zauna baka ɗauraya, kada ya zama baka goge baki ka shiga mutane ana kushewa, kada ya zama kana zama da dotti, kada ya zama kana kaza kaza kaza. Wannan tarbiyya na jiki, ya zama ya kula da jikinsa. Sannan akwai a tarbiyya al'aqaliyya, na hankali. Kada ka zama wawa. Ta yaya zai san wannan? Sai ka nuna masa abu kaza kaza wauta ne, bai kamata ka yi ba, ka yi kaza ne. Wanda ko ba zai yi ba sai an bashi ilimi a kansa. Shine ake kai yara makaranta, a koya musu addini, a koya musu ilimin zamani na sana'a. Mun fahimta? Sannan akwai a tarbiyya annafsiyya, ransa, ya kula da ransa. Ka nuna masa in ka biyo son zuciya za ka halaka ne. Ba wasu ya ce son zuciya bacin zuciya ko? Ka nuna masa ya kula da ransa ɗin nan, ya danne ransa. Ai Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratu bisu illa ma rahima rabbi. Rai ɗin yana umurta ka da kai abin da ba kyau. Shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ala inna fil jasadi mubghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Annabi ya ce a cikin jikin mutum akwai wani tsoka guda ɗaya ɗan ƙarami, in ya gyaru jiki duk ya gyaru, in ya lalace jiki ya lalace, shine wannan tsoka. Mun fahimta? To ka nuna masa tarbiyya na ransa, ya danne, ya zama mai juriya. Kada ka yi abin da ba kyau, zuciyanka zai ingiza ka ya tura ka, mai ƙarfi ne zuciyanka, amma ka danne zuciyan. Haka wajen fushi ka danne. Ba na da ke cewa laysa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Yanzu don dan da ke ku duk masallacin nan, ai ina da ƙarfi ko? Sannan bai ce ba shine ƙarfi ba, ai min abu na danne, wannan shine ƙarfi. Amma don in kada ku a kokuwa ko da ke ku dukan ku, wannan amin abu dan ƙarami kuma na gagara haƙuri, na gagara dannewa, a'a. So da ka yi kai tarbiyyar da shi ne zai kula da ransa.